Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawaban Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph, game da abin da ya faru a zaɓen wato shugaban ƙasa da abin da ke faruwa a zaɓen gwamnoni. In ba ku manta ba, a zaɓen shugaban ƙasa an samu gwaruwar kai tsakanin wato ko musulmai da kiristoci akan wa za a zaɓa. Ko mu ce gwaruwar kai tsakanin mu al'ummar musulmi, inda muka kekkeutu zuwa jam'iyyu uku: PDP, APC, NNPP, yayin da wasu ma daga cikinmu suka yi azarbaɓi suka zaɓi jam'iyyar LP, jam'iyyar su wato ko wancan na ainihin wato ko Peter Obi, jam'iyyar su Peter Obi. A yayin da su kuma kiristoci daga ɓangaren su suka cure, mafi yawan kiristoci suka zama uwa ɗaya, suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a ƙarƙashin jam'iyyar LP, suka zaɓi Peter Obi, wanda hakan ya ji hankalin al'ummar musulmai daga ɓangarori mabambanta waɗanda suke da aƙidu, waɗanda suke yawan yi wa juna martani a baya. Da yawa daga cikinsu suna cewa ba sa goyon ba malamai su shiga siyasa, irin su Profesa Ibrahim Makari da sauran mabiyansa. To amma daga ƙarshe dai suka fito suna cewa an koya musu darasi, lallai ne sun gane kiristoci sun laƙana musu darasi, dole ne ma malamai su shiga siyasa, dole ne a yi siyasa. Wanda kuma wannan shine abin da tuntuna muke ta wayewa da mutane kai. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullah, dare da rana aikinsa kenan, yana ƙoƙarin wayar da kan mutane akan haka. To amma wasu ba su gane ba. Saboda yanayin da muke ciki yanzu, magana ta gaskiya, ɗan Najeriya abin kunya ne ya koma gefe na ɗaya hannunsa ya ce ba zai shiga siyasa ba ko ba zai magana kan siyasa. Komai ya tattare a ƙarƙashin siyasa. Shugabanci, kasuwanci, noma, duk abin da ka sani a rayuwa na yau da kullum yana hannun 'yan siyasa. To dan me za a ce malamai ba za su shiga siyasa ba bayan su ne zaɓaɓɓun mutane a wannan duniya ɗin? Idan ka ce malamai ba za su shiga siyasa ba, daidai kake da ka ce malamai ba za su shiga kasuwanni ba, malamai ba za su je gona ba, malamai ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba. Duk abin da ya shafi duniya sai ka cire malamai, hatta auratayya da zamantakewa sai ka ce ba su da haƙƙi, su karatu kawai suka iya. Ba shakka wannan zalunci ne kuma ta'addanci ne ga addinin Allah subhanahu wataala. Kawai dai idan malamai za su shiga siyasa, su shiga da kyakkyawan niyya kuma su tsare mutuncinsu, kawai wannan shine. Da haka malam ya yi magana game da darasin da kiristoci suka koya al'ummar musulmi a wannan zaɓen, a wannan kara, inda suka haɗe wajen zaɓen Peter Obi. Har ma a nan arewa, Bahaushe Kirista, ba ma guje Kirista yana zai ya zaɓi Kirista Peter Obi, ba zai dai zaɓi wani wanda ba nasa ba. A cewar malam, a da fa kiristoci a sabon garin jihar Kano su in dai jam'iyyar PDP ce kawai shikenan an gama, ko ma waye zai fito a ciki za su zaɓar. Amma wannan karan ba su duba wata jam'iyya ba, mutum suka yi Kirista suka yi dan uwansu. Hakan ce ta sa Peter Obi babu inda bai samu kaso mai tsoka ba, hatta a arewacin Najeriya akwai jihohin da shine ya ci su a cewar malam. Haka malam yayi magana game da barazanar da jihar Kano ke fuskanta a zaɓen gwamnoni da masu jihohin, inda ake zargin wasu 'yan siyasa sun tanadi 'yan daba ko kuma suna amfani da bindigogi wajen fita yaƙin neman zaɓe. Ana jin tsoron kada zaɓen ya zo da fitintunu. Malam ya ji hankalin hukuma, ya ji hankalin matasa. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawaban Sheikh Lawan Abubakar domin suna da matuƙar muhimmanci musamman a irin wannan lokacin.
Malam, ina aikin gwamnati kuma ina yin aikin part-time a wasu wuraren, amma hakan bai cika shafar aikina ba. Shin ya halatta na ci gaba da wannan aikin musamman saboda yanayi na rayuwa a wannan lokaci, ko kuwa bai halatta ba? Ya halatta. An gane ko? In dai kana cika aikinka na wajibi, to sauran lokacinka kuma kana da dama ka je ka samu wani aikin da ba shi ba, shine extra time ka yi part time da shi a wani waje, lokacinka ne. A gurguje ya 'yan uwa masu albarka, tun kafin a yi zaɓe da sati ɗaya ko biyu mun dakatar da karatu, haka ne? Musamman a wannan majalisin, kuma wannan majalisin shine dawowar makaratu ta farko bayan zaɓe. A wasu majalisan kila ana kwana ɗaya saura zaɓe muka rufe. Na san dai har ana igo ba za a yi zaɓe, na yi lacca an ji batuna. To bayan zaɓe, walillahi alhamdu, Allah ya sani mun yi ta addu'a duk abin da shine alkhairi Allah ya zaɓa mana. To abin da ya faru ya faru, kuma an yi zaɓe kuma an bayyanar da waye ya ci. Fatan mu Allah ya sa hakan ya zama shine mafi alkhairi a gare mu. Duk abin da muke fargaba ko muke tsoro Allah ka amintar da mu. Shugabannin da ka zaɓa mana, musamman shugaban ƙasa, Allah ka ƙara masa lafiya, kuma Allah ka ba shi ƙarfin gwiwar yin adalci da kuma jagoranci na gari ga wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Mataimakan da ka zaɓa masa, ya Ubangiji Allah ka sa su zamo mataimaka na alkhairi, su zamo mataimaka na gari. Kuma abubuwa da yawa sun faru a zaɓe. Kaɗan daga cikin abubuwan, addini ya bayyana ƙarara a siyasar wannan karan, amma sai dai abin takaici, abin kai kuka, ba ga wanda suke musulmi ba. Waɗanda ba musulmi ba sun nuna mana su ba masu kunnen ƙashi ba ne ga addininsu. Ba yankin da ɗan takarar da Kiristoci suka tsayar bai ba da mamaki ba a ƙasar nan. Daman dai yankinsa gaba ɗaya ya cinye, amma ko ina sai da ya tsakura. A yankin arewa akwai jihohin da shi ya cinye su. A yankin kudu, banda yankin da ya fito, akwai yankunan da shi ya cinye su. Ba kuma komai ya ja wannan ba, malaman addininsa ne suka yi wa 'yan addinin umarni a zaɓe shi. Shikenan magana ta ƙare. Amma mu abin takaici, kullum rigima muke da 'yan siyasanmu, suna ku fita kar ku sa mana baki, a lokacin da ga abokan zaman su kuma abin da nasu malaman suke ba su umarni. Jiya wani bawan Allah ya kira ni a waya, ya ce ni ɗan kaza kaza ne, ya faɗi jam'iyyarsa. Ya ce to amma wallahi malam, abin da kuke faɗa mana ya ban mamaki. Ya ce yanzu wata ce ta zo, ya faɗa min sunanta, sunan musulmi, sunan musulmi. Ya ce ta zo ta yi siyayya a shagona. Ya ce na tashi amma na ga ba zan iya jurewa ba, sai na nemi lambar wayarka na kira ka don in gaya maka wannan magana. Sai ce da ta yi siyayyar sai ta ce min dan Allah tana son cash, in ba da akawun namba za ta tura a turo mata kuɗin, za ta sa a turo kuɗi sama da nawa wanda na yi siyayya, in ya so sai in ba ta sauran abin da ya ɗori ɗin don tana buƙatar cash. Ya ce to abin mamaki, tana danna waya kawai a bayan wayarta sai na ga hoton Peter Obi. Sai na ce abin mamaki, ke wance kina 'yar musulma? Sai ta yi dariya. Bai san ba musulma ba ce, ba musulma ba ce, ba ma gujiya ce, 'yar jihar Kano. Ya ce to abin da ya tabbatar min da ba musulma ba ce, da aka tashi turo akawun nambar da son za mata kuɗin sai na ga sunan Kirista, wani Daniel kaza kaza. Ya ce to abin ya ban mamaki. Yanzu nan maganar da nake muku, taro muka taso daga mai girma kwamishinan 'yan sanda, ya kawo wa malaman jihar Kano ziyarar ban girma da kuma neman shawarwari. Daga wannan taron nake yanzu na taho nan. To a taron akwai wani sanata, yana daga cikin sanatocin da suka ci, yake ba mu labari, ya ce a yankinsa daman tun da yake takara yake faɗuwa, wani akwati ne guda kaza baya ci, kuma akwatin saboda na Kiristoci ne a jihar Kano. To dai ko ba komai ya kamata da na gaba a ga zurfin ruwa. Inda matsalar take shine, kun ga yanzu siyasa addini ya fito ƙarar a siyasar Najeriya, to ku rubuta ku aje, su Kiristoci sun tsana kenan, an shata layi, wallahi an shata layi. Ko mu dawo mu yi da gaske, ko kuma wallahi da haka sai sun rinka ba mu mamaki. Tun suna ba sa ci za su dawo suna ci, kuma da sunan addini. Kuma ku rubuta ku aje, ko muna raye ko ba ma raye, duk ranar da suka gwara da mu suka kada mu, to mun gama mulki. Wallahi da haram ba da baba kere ba za su sake bari mu sake karɓa ba. Mun gode wa Allah da ya kunyata su. Tutiyar su daman a buga da mu su kada mu. Suna cewa ai musulmin Najeriya da suke cewa su suka fi yawa ƙarya ne, za su nuna mana. To Allah cikin hikimarsa, da in muna faɗa ana gani ƙarya ne, mun san ko da akuyoyinsu da jakunansu da aladunsu aka irga mun fi su yawa. Saboda a hankalce mutumin da yake mata ɗaya baya ƙarawa, ya zai ya haɗa kansa da mai mata huɗu? Mutumin da ƙololuwarsa da mata ɗaya ya haifan maka 'ya'ya biyar, ya zai haɗa kansa da mai mata huɗu da 'ya'ya 40 30? Ai kaga ƙarya ne ma. To abin mamaki, na ga wani fasto ya yi rubutu ya ce Kiristoci ku shiga taitayinku, yanzu ku kuka kirawo ruwa, kun mai da siyasar Najeriya ta addini, kuma musulmi sun nuna muku misali. Ƙuri'ar su gida uku suka kasa ta, amma duk da haka sai da suka kayar da ku. Domin mafi yawancin wanda suka zaɓi Tinubu musulmi ne, ko ka ce duka.
Dan da wuya ne ka samu kiristan da ya zaɓe shi. Har Yarbawa ƙabilarsa Kiristoci ba su zaɓe shi ba. Shi yasa a Legas aka kada shi, saboda hatta Kiristocin Yarbawa ba su zaɓe shi ba. To sannan kaso 75 na wanda suka zaɓi Atiku musulmi ne. To haka nan kaso mai yawa wanda suka zaɓi Kwankwaso ko wasu daga ciki za ka samu arna ne, tunda shi bai samu wata jiha ba wacce ba Kano ba, wanda kuma mafi yawancin wanda suke Kano musulmi ne. Wanda hatta a Kano za ku sha mamaki, tun da ake siyasa a Kano Kiristocin Sabon Gari PDP suke zaɓa, saboda su jam'iyya kawai suke yi. Na taɓa tattaunawa da wani ɗan takarar gwamnan jihar Kano, na ce masa, wai kai idan kuka je Sabon Gari ya kuke yi? Ya ce ni malam ba ma na zuwa, saboda su ba ruwansu da ɗan takara, ko alade PDP ta tsayar su aladen suke zaɓa, ba sai ka zo ba, su jam'iyya suke. To amma bana za ka sha mamaki, bana ba su zaɓi PDP ba, gaba ɗaya Sabon Gari ƙuri'a su Labour Party suka zaɓa, saboda umarnin can na kotu. To mu na coci kai. Don haka mu ji tsoron Allah, abin nan mu shige shi ka'in da na'in. Amma wallahi raba kafa to muna cikin haɗari. In ka san ba za ka iya faɗa ba, kar ka jawo shi. To an jawo faɗan nan mun fara kuma mun shige shi, to mu riƙa. Da wannan nake kira yanzu waɗanda suke cikin ruwa zaɓen gwamna jihar Nasarawa da jihar Taraba. Mun samu kiraye-kiraye da yawa musamman daga jihar Taraba. 'Yan uwanmu musulmi na jihar Taraba suna cikin tashin hankali, saboda musulmi a jihar Taraba su ne 62%, sun wuce rabi, sun kai rabi da wasu ɗoriya. Kiristocin jihar Taraba gaba ɗaya ba su wuce kaso 30 da ɗoriya ba. Amma saboda ƙarfin kiristanci da sakacin musulmin da mugayen manyan jihar Taraba kiristoci sun danna musulmin, sun hana su sakat. Wanda mun sha gani yadda ake wa musulmi walan keluwa a jihar Taraba. Yanzu abin da zai baku mamaki, a jam'iyyar PDP suka tsayar da Kirista a jihar Taraba, a jam'iyyar APC suka sake tsayar da Kirista. Yanzu kaɗai jam'iyyar da ta tsayar da musulmi a jihar Taraba ita ce NNPP. Da haka muke kira ga musulmin jihar Taraba, ku zaɓi NNPP a jihar Taraba. Saboda mu abin da muke faɗa kullum shine a zaɓi musulmi in an tsaya da musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma inda musulmi da musulmi ne, to sai a zaɓa a yi me a daraji da baƙi irin wanda baƙi-baƙi. A jihar Nasarawa koken da muke samu, musulmi suna neman su raba ƙuri'arsu. Matuƙar suka raba ƙuri'arsu, Labour Party ce za ta ci a jihar Nasarawa. Da haka muna kira ga musulmin jihar Nasarawa, ku aje bambancin jam'iyya, ku haɗe wa musulmi ɗaya kai labari. Manyan malamai na jihar Nasarawa da manyan masu faɗa aji na jihar Nasarawa, ku ceci al'ummarku, ku cece mu baki ɗaya. Wannan shine saƙo dangane da abin da ya shafi siyasa ta ƙasa da siyasar makota. Sai mu dawo siyasar jihar Kano. Duk wanda ya bibiyi maganganu na kama daga huɗubar ranar Juma'a da ana gobe za a yi zaɓe, da kuma laccar da muka yi tsakanin magriba da isha a Daurawa Maiduguri Road ranar Juma'ar ana gobe za a yi zaɓe, duk kowa ya ji mun yi jan kunne akan maha'intan 'yan siyasa na kowace jam'iyya. Maha'inta ta fuskar buƙatar su ce kaɗai a gabansu, in za a kashe mabiyansu duka akan buƙatar su sun yadda. Abin da zai ba ku mamaki, a garin Kano musulmi ɗan musulmi ya ga ɗan uwansa yana ci da wuta, wai saboda ɗan wata jam'iyya ce, ko ya zama shi ya kunna wutar, ko ya zama yana kururuwar ya taimake shi amma ba zai taimake shi ba. Ko arne kai wa haka ka gama, ballantana musulmi. Kuma kowannen su kaji ya ce wai dan al'umma yake yi. A yau babu wata jam'iyya da ba a ga jami'an cikinta da bindigogi ba. Kowace jam'iyya a jihar Kano. Abinda nake nufi da kowace jam'iyya, manyan jam'iyyun da suke karawa, ANPP, a NNPP da APC. Waɗannan su ne jam'iyyun da suka fi ƙarfi a Kano. Dukkaninsu an ga wakilansu da zindima-zindiman bindigogi, wanda a yanzu maganar da muke muku da yawansu ma an kaka masu. Shi yasa mai girma kwamishinan 'yan sanda da ya zo, cikin shawarwarin da malamanmu suka bashi, cikin abin da na ɗora a kan tawa shawarar, Bayan duk malamai sun yi kira akan a yi adalci, duk wanda ya taka doka, doka ta yi aiki a kansa, a taka shi. Wallahi mu mun fi son al'ummar mu, mun fi son jihar mu sama da waɗannan 'yan siyasa, sama da bukatunsu, musamman mugayen cikinsu wanda sun yadda kowa ya mutu in su za su samu. Kuma ni kaɗai na buɗe baki na ba da shawara, na ce ya mai girma kwamishinan 'yan sanda, idan waɗanda ka kakkama kar ka sake su har a gama zaɓen gwamna, don mu zauna lafiya, don mu zauna lafiya. Wallahi summa tallahi abin da suke gaya mana yanzu, in kuka san tashin hankali da shirin da ake wa zaɓen gwamna a garin nan, abin yana da haɗari. Bindigogi fa yanzu 'yan siyasa suke mallaka fa akan zaɓe, dukkansu kuma ba wanda baya shiryawa. Wanda yake bani wannan labari ɗan jam'iyyar adawar gwamnati ce, ya ce da namun da nasun duka wannan shine shirin da suke yi. Malamai ku shiga ku tsawatar da al'umma. Mu dage da addu'a Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Duk mai mugun nufi ga al'ummar mu Allah kar ka ba shi dama. Shi yasa muna faɗa muna sake nanatawa, wake da shinkafa ake yi a siyasa. Amma ka ce za ka yi wata jam'iyya sak ba gidaje ne kai baka waye ba. Duk inda mutumin kirki yake bi shi ka danna masa ƙuri'a. Mutumin banza ku ka bar shi ko gidanku ɗaya, domin nagari na kowa mugu sai mai shi. Na sha kiraye-kiraye da yawa musamman daga mutanen wani yanki da wannan fitinar ta faru. Allah ya sani na yi iya bincike gwargwadon iya wanda nake iyawa. Ba na son in kama sunan wani ɗan siyasa musamman akan wannan, domin matsala ce ta faɗan 'yan siyasa i junansu. Abin da zan cike musu da shi, wallahi summa tallahi ku shiga taitayinku. Inda a ce ma a iya kashe ka a duniya maganar ta ƙare to da sauƙi. Amma manzon Allah ya ce izal taqal muslimani bi sayfaihima fal qatil wal maqtul fin nari. In dai musulmi suka yi taho mu gama su biyu, ba ruwan musulunci da wa aka kashe da wanda ya kashe, manzon Allah ya ce dukan su wuta za su shiga. Sahabbai suka ce ya Rasulullah hazal qatil, wannan shi ya kisa fa, fama balul maqtul, me laifin wanda shi aka kashe? Sai annabi ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, shi ma kisa ya kawo shi. Dan bunsuru ne garin barbara ya komo da ciki. Da haka muna gama ku da Allah ku tsare kanku daga wannan musiba. Annabi yayi gaskiya baya ƙarya, kuma duk abin da annabi ya faɗa Allah ne ya wakilta shi ya faɗa. Ku shiga taitayinku, musamman 'ya'yan talakawa da ire-ire na talakawa. Wallahi ba ta ku ake ba, ku ake zigawa ku tafi ku kai hari, kar ku gudu, ko a mutu ko a yi rai, da kun mutun kun gama yawo. Yanzu dan Allah a common sense, hankali lafiyayye, wanda ya je dan ya kare wani ubangidansa aka kashe shi, shi yanzu za a rantsar da shi, kai kuma kana kabari. Ina hankali yake ana? Shi yanzu shi da danginsa murna suke, kai da ƴan uwanka kuka kuke, ko kai ƴan uwanka kuka suke yi. Wallahi ƴan uwansa wasu ko kuka ba, ina ruwansu ma da kai, sun ma san ka zo ka yi. A iya binciken da na yi, ko ina za ka samu a nan suwana ne suka fara, a nan suwana ne suka fara, a nan suwana ɗaukar fansa suka yi, a nan suwana su suka kai hari. To shi yasa ina faɗa ina nanatawa, domin na gani an turo min. Ba ina faɗar wannan ba ne don ina tsoron wani, saboda abin da na yarda da shi ne na imani da shi. Akwai mutanen da suka tuturo wasu har cewa a gaya wa Lawan Triumph inda mu ne da kaza kaza kaza, dan Allah ai sharing da shi. To akwai wanda kuma suka zo ta sigar hankali da mutunci, malam dan Allah ka yi magana ai mana adalci, dan Allah magana ka tana kaza. To da wanda zai zage ni, da wanda zai yi ladabi, da wanda zai yabe ni, duk ba ku ne a gabana ba. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kai mai kyau ruwanka, in ba kai mai kyau ba ma ruwanka. Amma dai ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali yayi wanka. A ce wasu suna neman mulki, kai kana sauriyar da rayuwarka akan neman mulkin su, to wallahi kai asara, ka lalace.
Ba kai wa kanka adalci ba, ba kai wa iyayenka adalci ba, ba kai wa rayuwarka adalci ba. Sannan ku waɗanda kuke sawa a yi abin, wallahi Allah ba zai sa albarka a cikin abin da za ku yi na mulki ba, ba zai sa albarka a cikin zuriyarku ba, domin kun ci amanar 'ya'yan al'umma. Sun nuna muku ƙauna, kun kai su an kashe su. Ka kashe ɗan wani dan kai ka zo ka gina rayuwarka da rayuwar ɗanka, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Allah, waɗannan 'yan ta'addan siyasa, 'yan dabar siyasa na kowace jam'iyya muna faɗa, Allah in suna da rabon shirya ka shiryar da su, in ba su da rabon shirya ya Ubangiji ka tsatsame mana su daga cikin al'ummarmu. Ba ma buƙatar irinsu, mun sun ishe mu. Ɗan halak kullum jawo al'ummarsa amfani yake, ba jawo mata sharri ba. Amma ba ku da inda kuke da ƙwazon ku ɗau bindiga sai a cikin garuruwanku, kun ba mu kunya. Ba ku da inda kuke da kuzarin ku yi faɗa sai da ƴan uwanku, addinin ku ɗaya, jihar ku ɗaya, kowa yana ƙarya cewa wai so yake ya kare al'ummar Kano hidima, amma kuma yana kai ta ana kashe ta. In ku jarumai ne a majalisa ya kamata mu ga jarumtaka ku. In ku jaruman gaske ne a lokacin da kuka je ana turanci a majalisa ya kamata mu ga ku zakakurai ne. Alherin Allah ya gaida Nuhu Gudaji na Kazaure, duk da bai koma ba, ana ganin bai iya turanci ba, amma haka yake dagirawa don ya kwato wa al'ummarsa yanci. Me amfanin turancin ku? Me amfanin digirin da kuka yi a ƙasashen turawa da ba za ku iya turancin ku karɓo mana yanci ba, sai ku zo kuna ɗaukan kayan fada kuna tunzura ƴan uwanmu bayan kun sace mana kuɗi kun talauta mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah wannan zaɓe da za a yi kasa a yi lafiya a gama lafiya. Allah duk wanda yake da mummunan nufi in yana da nufin shirya ka shiryar da shi, in bai da nufin shirya ya Allah sai ana gobe za a yi zaɓen ka ɗora masa cuta, ka sa ya kwana a kwama. Allah in ma ba zai tuba ba Allah ka kashe shi don mu huta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Waɗannan nasihohi da malam ya mana ya rage namu mu yi aiki da su ko mu tozarta su. Kamar yadda malam ya faɗa, kun fahimci bayanansa. Waɗanda suka zo da tsarin da ga jam'iyyu guda biyu, wannan musulmi wannan musulmi, sai suke ta cewa a zaɓi musulmi, suna ba mu mamaki. Suna wannan abin da suka kawo zai karya lago na wataran a tsaye da musulmi da kirista, a zo a tare a ƙarƙashin musulmi a ce a zaɓi musulmi, zai karya lago. Wasu za su riƙa cewa a yi ai musulmi da musulmin ma sun tsaya, kun ci gaba da cewa a zaɓi musulmi. Wannan shine illar da muke ji musu. To yanzu gashi an zo ba a je ko ina ba, hakan ta faru a zaɓen gwamnoni. Yanzu dole ne duk musulmi na ƙwarai zai ce a je a zaɓi musulmi, domin sauran jam'iyyun za mu ga cewa wato a jihar Taraba da sauransu za ka samu waɗannan jam'iyyun gaba ɗaya sun tsaida wato PDP APC ɗin sun tsaida wato Kirista LP. Jam'iyyar NNPP ta mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi yake jagorantar ta, shine ɗan takararta na shugaban ƙasa. Wannan jam'iyya ɗin ita ce ta tsaida musulmi. To kaga gaba ɗaya al'ummar musulmi hankalinsu ya tashi, saboda mu muka fi yawa a jihar Taraba. Me zai sa mu je mu dangwala ƙuri'a mu ga wanda yake Kirista ne? Da haka wajibi ne mu je mu zaɓi ɗan uwan musulmi, kamar yadda su ma haka suka yi. Kuma ko da sun yi ko da ba su yi ba, kai naka addinin ya zo da alwala wal bara. Addinin ka bai baka damar ka tsallake ɗan uwanka ka tafi kan wanda ba musulmi ba, wanda yake cewa Allah uku ne, bai baka wannan damar ba. Wanda in ya ci ba zai gina ma masallaci ko na addinin ka ba, sai dai gina coci ya daura gindin wasu waɗanda watakila makiyan addinin ka ne, yan faɗan kabilanci, su su riƙa kashe mutanen ka mazauna yankin su, ko a inda ma kake da rinjayen a riƙa nuna maka karfa karfa. Da haka ku fita kwanku da kwarkwata ku al'ummar jihar Taraba, ko zaɓi ɗan uwanku musulmi. In an gaba ku ci zaɓe ba dan ba ku da yawa ba, sai dan ko wataƙila an yi muku magudi, wannan kuma sai Allah ya saka muku. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gam da katare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.